Kun san bayanin da zan muku na yau wani magana ne ita ma mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata duka mata ku tsaya ku saurare ni ku bani attention ɗin.
Barka da zuwa tashar SUNCHI TV. Tirƙashi, ya kamata 'yan mata da samarin yanzu ku kalli bidiyon jarumar Kannywood ɗin nan Rukayya Dawayya. Idan wannan ne zuwanku na farko, to ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na nan lafiya. Kun san bayanin da zan muku na yau wani magana ne ita ma mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata duka mata ku tsaya ku saurare ni ku bani attention ɗinku. Maza fa ban cika ku saurara ba, amma dai magana gaskiya ba ta ku bace, magana ce ta mata. Mata ya kamata ku saurari wannan magana ce mai matuƙar muhimmanci wanda na tabbatar cewa in Allah ya so yadda za mu karu, za kuma ku karu da abin da zan gaya muku. Akwai wata malama a jami'a, sai ta fito da wata ɗaliba, an ce ina magana da sauri, bari rage. Sai ta fito da wata ɗaliba, sai ta bata a chalk, sai ta ce ta rubuta mata sunan mutum shida wanda suke da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwarta. Ɗaliban nan sai ta ce to, sai ta karɓa, sai ta rubuta sunan mahaifinta, sai ta rubuta sunan mijinta, sai ta rubuta sunan mahaifiyarta, sai ta rubuta sunan ƙanwarta, ta rubuta sunan yayanta, sai ta rubuta sunan ɗanta. Kun ga ta rubuta sunan mutum shida kenan. Sai malaman nan ta kalle ta tace, kin tabbatar cewa waɗannan mutum shida suna da matuƙar muhimmanci a rayuwarki? Ta ce na tabbata. Kin tabbatar cewa waɗannan mutanen sun baki gagarumar gudunmawa a rayuwarki? Ta ce na tabbata. Sai ta kalli yan aji, sai ta ce kun yarda da haka? Sai suka ce eh, mun yarda. Sai ta ce to shikenan. Sai ta ƙara bata abun kuma goge rubutu, sai ta ce mata ta goge sunan mutane biyu daga cikin waɗannan mutum shidan waɗanda muhimmancin su bai kai sauran ba. Ta goge sunan mutanen da muhimmancin su irin dai ba shi da ƙarfi kamar waɗannan. A cikin mutum shida nan, mutum nan ana so ta goge mutum biyu. Kun dai fahimci na san me nake faɗa. Yauwa, da aka bata abin goge rubutu, da ta karɓa sai ta shiru, ta rasa ta ina za ta fara. Sai ta goge yayanta, sai ta goge kanwarta. Sai malaman nan sai ta ce wa'annan suwa kika goge? Sai ta ce wana na goge da kanwata. Sai ta ce me alaka ki da su? Sai ta ce wannan wana ne, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, shi na goge. Wannan kuma kanwata ce, ni na sha nono na bata, ita na goge. Sai ta ce a'a, to amma ƴan uwanki ne kuma jininki ne, me yasa kika zaɓi zaki iya goge su a cikin rayuwarki? Sai ta ce eh to ina da dalili na yin haka. To yanzu dai sai ta ce to shikenan. Sai malama ta ce to shikenan. Sai ta ƙara kallon yan aji, sai ta ce kun gamsu da abin da ta faɗa? Sai suka ce to ba mu sani ba, ba mu san me dalilin ta na yin haka ba. Shikenan, sai malaman nan sai ta ƙara bata a dasta, abin goge sunaye. Sai ta ce ta ƙara goge sunan mutum biyu su ma a cikin wa'annan sauran mutum hudun. Karfa kuma ta wa'anda suka rage: mahaifinta, mahaifiyarta, mijinta da ɗanta. Shikenan, sai malaman nan sai ta ce ta goge sunan mutum biyu wa'anda ba su kai wa'anda za ta iya rayuwa ba tare da su ba. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa, ta tsaya ta yi shiru, tana ta tunanin ta ina za ta fara. Yanzu dai kun san me zan gaya muku? Ku biyo ni a episode na gaba, zan gaya muku suwa ta goge kuma me dalilin ta na goge kanwata da yayinta a cikin wancan a farko, me yasa ta fara goge su, kuma suwa za ta goge mutum biyu a nan gaba. Ku biyo mu, Allah ya sa mu ƙaru da juna. To jama'a, assalamu alaikum, mun sake dawowa a karo na biyu domin ci gaba da baku wannan kissa. So shikenan, sai malaman nan sai wannan ɗaliba sai ta kalli allo, ta kalli malama, ta ce ta yi shiru kawai, sai ta fara hawaye kawai. Sai kawai yan aji kawai suka ga ta fara kwalla. Hankalin kowa ya tashi, me yasa take kwalla bayan an ce ta ƙara goge mutum biyu? To mutum biyu nan kar ku manta wane ne: mahaifinta, mahaifiyarta, mijinta da ɗanta. Tana wannan zubar da hawayen kawai ta karɓi wannan abun goge rubutun, kawai sai ta goge sunan mahaifinta, sai ta goge sunan ɗanta. Sai malaman nan ta kalle ta cikin mamaki, sai ta ce a'a, wannan fa mahaifinki kika goge da ɗanki, ko ba su ba ne? Sai ta ce gaskiya ne. Sai ta ce me yasa kika goge mahaifinki? Mahaifinki fa kake mata. Ta gaya mata mahimmancin mahaifi a gurin kowane ɗa. Ta kuma gaya mata wannan fa ɗanki ne, ke kika haife shi. Ta gaya mata mahimmancin ɗa da irin soyayyar ɗa da uwa, kuma kika goge ɗanki? Ta ce eh. Ta ƙara kallon yan aji, ta ce to yanzu yan aji suka ɗau sowa haka, ta ce ku tsaya ku saurara, bari dai kawai ma in ka ƙarshen wannan abin. Sai ta ƙara bata abin goge rubutu, sai ta ce mata ƙara goge min mutum ɗaya daga cikin wannan mutum biyu. Ta ci gaba da zubar da hawaye saboda tashin hankalin da ta shiga. Ta ga babu fa wanda ya rage daga mahaifiyarta da ta haife ta, ita ma kuma uwa ce, ta san menene uwa a gurin ɗansa, ta san kuma yadda 'ya'ya suke a gurin iyayensu. Sai kuma mijinta wanda shine ya aure ta. Kawai sai ta goge mahaifiyarta. Hankalin kowa ya tashi a aji, kai Kina da hankali ki goge mahaifiyarki kaza da kaza da kaza da kaza. Malamin nan sai ta ce a'a a'a, ku tsaya. Me yasa wannan wa kika goge? Sai ta ce mahaifiyata ce wacce ta haife ni. Wa kika bari? Sai ta ce mijina. Sai ta ce ke ku me yasa kika zaɓi mijinki akan ƴan uwanki wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, akan ɗanki da kika haifa a cikinki, akan mahaifanki da suka kaki duniya? Ta ce mata malama, abin da yasa na zaɓi mijina, lokacin da na girma na fara wayo na fara tasawa, kullum mahaifiyata addu'a take min Allah ya bani miji na gari, in tafi gidan mijina, na isa aure, in tafi gidan mijina. Kullum mahaifina in gida na zo daga ya gana kusan magariba zai fara ce min tashi ki tafi gidanki, ke tafi gidanki, darajar mace ɗakin mijinta. Ta ce sai na gane cewar ashe dai ba wata mace, duk wata mace ba ta da wani gata sai na mijinta. Sai kuma na ga wa'annan ƴan uwana kuma abin da yasa na goge su, ƴar uwata da ta yi aure kullum tana gidan mijinta, kullum hankalinta kan mijinta da ƴaƴanta. In gida ta zo muna cikin hira daga yamma ta yi sai ta ce kai barin tashi in tafi gida, zan je in sallami mai gida. To kenan mai gida ya fi ƴar uwa, shi yasa na goge ta. Shi kuma dan uwana shi ma koyaushe yana fara girma ya tasa kawai sai ya yi aure ya tafi gidansa tare da iyalansa. Sai na san cewa lallai ni ma ɗana wata ran in ya girma zai tafi gidansa tare da matarsa, ba wanda zai rage tare da ni sai mijin nan nawa. Duk tsufana, duk lalacewa ta, duk halin da nake ciki, mijina, in kika samu miji na gari kin gama yar uwa. Allah Ubangiji ya ba mu mazaje na gari masu amana. Saboda haka babu wanda ya kamata mace ta riƙe da mutunci irin mijinta. Allah Ubangiji ya ba da zaman lafiya marasa.
Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. Before this, used to think I knew where to go. Now I see that there is so much I don't know. I lost count and my sense of direction. I am fighting against my own emotions. Can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. You just take up all the space in my mind. Hey, I try to shake you up all of the time. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. It's so hard to breathe when Things a mess, it's plain to see.